Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da
Tarkashi ana wata ga wata. Rundunar sojojin Najeriya ta ƙara samun nasarar cafke wani ɗan ta'adda a wato jihar nan dai ta Katsina, yayin da masu dariya ya kalka dai dan kuma sannan hankali nan ma suka ƙara jin cewa a wannan jihar nan dai ta Benue, wato dai wasu daga cikin 'yan ta'adda sun samu nasarar hallaka mutane kimanin guda shida tare kuma da sojoji guda biyu. Idan kuma masu saurare muka dawo zuwa jihar nan ta Zamfara, masu saurare, nan ma kuma dai za ku ji yadda wato dai sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar cafke wani kalar ɗan uwansu soja da laifin sayarwa da 'yan bindiga makamai da kuma dai fa kayan sojoji. Masu saurare, amma kuma kai tsaye kafin mu dangana wannan gudanar rahotannin, bara muku wasu 'yan tambayoyi game da wannan bawan Allah da yake sayarwa da 'yan ta'adda makamai. Shin masu saurare, ya kuke gani, kamata ya masu saurare a kama shi a kashe shi, ko kuma da masu saurare wato dai kamata ya bi shi a hankali har ya faɗi inda wato dai yake kai wannan makamai da uniform domin ganin cewa an kama 'yan bindigar? Masu saurare, wannan kazalika da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar farko mai albarka, za mu so da kuma subscribing da kuma mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tun bayan wato dai samun nasarorin da sojojin ƙasar ta Najeriya suke ta yi 'yan kwanakin nan, kama daga kama 'yan ta'adda da kuma dai kashe 'yan ta'adda, masu saurare, a nan kuma abin kuma ya faɗo cikin gida. Don masu saurare, waɗannan fa sun samu gagarumar kama wani ɗan uwansu da laifin sayarwa da 'yan ta'adda makamai da kuma dai fa bindigogi kuma dai uniform ɗin sawa na sojoji. Tabbas masu saurare, wannan fa wasu alamu ma sun bayyana cewa kuma da alama masu saurare ba a biyan sojojin ƙasar ta Najeriya yadda ya kamata. Kuma dai masu saurare, kawai dai son zuciya ne irin namu na mutane. Masu saurare, sai kuma dai fa labarin da sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kama wani ɗan ta'adda a jihar nan ta Katsina da kuma dai wato dai laifin wato da aikata babban laifi a cikin wato da an kama shi da bindigu AK-47, shi ma kuma da alburusai. Yayin da masu saurare kuma idan kuma muka dawo zuwa gudanar da rahotannin shi ne dai masu saurare, nan ma kuma za ku ji cewa sojojin ƙasar ta Najeriya sun wato dai bindiga sun samu gagarumar nasarar hallaka wasu daga cikin wato dai manoma a jihar nan dai ta Benue da kuma dai wato dai cin nasara akan sojojin ƙasar ta Najeriya kimanin guda biyu kuma kimanin guda biyu a jihar ta Benue. Masu saurare, an bayyana cewa wato dai wannan 'yan ta'adda sun zo ne akan ababen hawa, wato dai mashin mai ƙafa biyu, yayin da kuma mutanen suka yi wannan kisa ba ruwansu, suka juya suka cika da tafiya babu abin da ya faru da su. Amma tabbas masu saurare, an tabbatar da cewa ba an kashe sojoji guda biyu da kuma dai fa manoma kimanin guda shida. Kenan masu saurare, idan fa aka haɗa guda takwas kenan. Al'amarin kuma fa binciken da ake yi akan wato dai ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle akan zarginsa da alaƙa da 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, kwanakin baya fito ya amsa laifin da ake tuhumar shi da shi kan cewa ya aikata wannan laifi. Amma dai masu saurare, har a halin yanzu Bello Matawalle fa babu abin da aka mai, walau wato dai honan ko kuma dai fa a masa irin dai gargaɗi. Masu saurare, kawai dai an bar shi yana nan ya fi cigaba da yawansa, ya ci gaba da cin karensa babu babbaka, alhalin an san cewa mai laifi ne nan. Tabbas masu saurare, wannan fa shine nan fa babban dalilin da yasa a Najeriya har yanzu aka kasa samun ci gaba. Sakamakon tabbas masu saurare fa bara fa wato dai fa a fa iya hukunta masu mulki ba, sai dai talakawan da ba su da galihu. Masu saurare, daga ma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kawo wasu har labaran. Masu saurare, idan mota lafiya samu cika ɗauke da imani, amin. Summa amin, Allah ya samu dace.